العليم من الشيطان الرجيم من حمزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله كله، وبيده الأمر كله، وإليه يرجع الأمر كله، وهو فوق كل شيء. والحمد لله الذي لا يطيب الليل إلا بمناجاته، ولا يطيب النهار إلا بطاعته، ولا تطيب الدنيا إلا بذكره، ولا تطيب الآخرة إلا بعفوه، ولا تطيب الجنة إلا برؤيته. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، خاتم النبيين، سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala cikin hikimarsa da ƙaddarawarsa ya sake haɗa fuskokinmu a wannan yammaci na Juma'a bainal maghrib wal isha da muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin littafin tafsirin Alkur'ani na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an na Ashek Abubakar Mahmud Gumi rahimahullah, wanda a yau wannan yammaci na Juma'a muna 23 ga watan Jimada Ula, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda yake yana daidai da 14 ga Nuwamba, aihuwar Annabi Isa ɗan Maryama alaihi salatu wassalam in saha, shekara ta 2025, inda insha Allah ta'ala muke karatu a cikin Suratul Ali Imran. Satin da ya gabata mun shiga sabuwar sura, mun kwana aya ta 6, za mu tashi aya ta 7 insha Allah ta'ala. Mun ji cewa shi Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da saukar da littattafai ga annabawa da saukar da kuma Alkur'ani ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan mun ji cewa hakika waɗanda suka kafurcewa ayoyin Allah suna da azaba mai tsanani, kuma Allah mabuwayi ne mai tsananin riko ko kuma mai tsananin damka ga wanda ya saba masa. Kuma Allah subhanahu wata'ala ba wani abu da yake boyuwa a gare shi a cikin sammai da kassai. Saboda haka shi Allah subhanahu wata'ala ba abin bauta da gaskiya sai shi, mabuwayi mai hikima a cikin wato ayyukansa. Tayyib, sai Allah ta'ala ya ci gaba da cewa huwa allazi anzala alaykal kitaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة، فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله، وما يعلم تأويله إلا الله. والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب.
Barakallah, Allahu akbar. Allah ta'ala yake cewa bayan ya gaya mana cewa shi yake jujjuya halittar mu a cikin mahaifa ta yadda ya ga dama, sannan kuma ba abin bauta da gaskiya sai shi Allah mabuwayi. To shi mai wannan siffa, huwa allazi, shine wannan Allah subhanahu wa ta'ala, anzala alaikal kitaba, ya saukar da littafi gare ka kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Minhu ayatin, a cikin wannan littafi na Alkur'ani akwai ayoyi muhkamatun, wanda Allah ta'ala ya sanya hukuncin su ai bayyane, ayoyin da kaji su a bayyane suke.
Gane ku? A bayyane da an ce annaru ka san naru, da an ce aljannatu ka san aljanna, ba sai an tsaya ma wani abun nan ba. Akwai wasu ayoyin a bayyane Allah ya ce suke, su ba a dunkule hukuncin su ba. Shine muhkamatun, ai bayyanannu, ai hukuncin su a bayyane. Gane ku? Kakai na wani malam Bahaushe aka ce da ya je Saudiya, da ya sai jallabiya ya je sa sai ta shaƙe shi. Sai da wajen Balarabe sai ce Balarabe izar sama'un shaqqat amma wa izal ardu muddat. To kaga shi abin da ya kani tunda an ce shaƙewa, Balarabe ya gane.
Ya gane.
Eh, shi ya larabci da ƙarfi da ƙarhin tsaya. Saboda haka wannan jallabiya ka sani izar sama'un shaqqat amma wa izal ardu muddat. To shi Alqur'ani ayatun wato wadihat ne.
Allahu akbar.
Addalala wato dalilai. Hunna su wa'annan ayoyi da Allah ke magana a kansu ummul kitab, wa'anda abbayyanannin nan su ne wato asalin littafi, ay al-mu'tamidu alaihi, wanda ake dogara a kansu fil ahkami, wajen hukunce hukunci. Ayoyin da Allah ya bayyana cewa abu kaza haramun na, abu kaza halas na, innal halala bayyinun wa innal harama bayyin. Allah ya yi bayanin me a halas me a haram, to su an hukunce hukuncen dokokin Allah. Wa ukhra mutashabihat, sannan akwai wayansu ayoyi daban da suka yi kama da juna, la tafhamu ma'aniha, ba ka fahimtar ma'anarsu, ka awa'il sura, kamar harko harkon sura wanda muka yi bayani a farkon wannan sura, alif lam mim, mi amanata, alif lam ra sad kaf ha ya an sad nun qaf sad yasin da sauransu. Baka sanin ma'anarsu. Ka awa'il sura, kamar farkon surori, waje ala kullahu muhkama, Allah ya sanya su dukkanin su abin hukunci ne. Fi qaulihi, a cikin fadarsa, uhkimat ayatu, Allah ya sanya hukunce hukunce a cikin ayoyinsa. Bi ma'ana abin nuhi, innahu laysa fihi aibun, ba wani aibi a cikin Alkur'ani, ba tanaqudi. Kaga kamar Bible, a cikin Bible a ce Joseph kafinta shi yawa Maryama ciki, wani ɓangare a ce Isa dan Maryama ne, wani ɓangare a ce Isa manzon Allah ne, annabin Allah ne, wani ɓangare a ce Allah uku ne, magana tun kada warwara. To shi Alkur'ani ba za ka samu haka ba. Shi abin da ake ni ai laysa fihi aibun, ba wani aibi da zaka gani. Wa mutashabiha, duk da ayoyin sun yi kama da juna, zaka ji aya in an jata in ba an ƙara sama ba a cikin sura ɗaya ma, a yanzu alarama zai zo a ce mai wa min ayatihi, sai ce wacce daga ciki akwai an halaka lakum min anfusikum azwaja wa min ayatihi, ga sunan. To saboda haka ayoyin sun yi kama da juna. Haka idan ka je irin cikin suratu abunan asar, innal ladina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bil sabr, akwai tawasaw bil haqqi wa tawasaw bil marhama. Saboda haka in ka ja sun yi kama da juna can sai ka ga abun nan da ayoyi da dama waɗanda suka yi kama da wannan. Akwai ayan da take cikin suratul abunan Kahfi da kuma cikin suratul Ibrahim, sun yi daidai a kama da juna. To haka Allah ta'ala ke cewa to ayoyin nan mutashabihan fi qaulihi, a cikin zancensa sun yi kama da juna, fil husni, a wajen kyawo, wa sidqi, da kuma gaskiya. Fa amma alladhina fi qulubihim zaygun, amma haƙiƙa kaga waɗanda a cikin zukatansu akwai karkata tsatsa, ma'ana sun karkata akan gaskiya, ba sa son gaskiya. Fa yattabi'una ma tashabaha minhu, sai su rinka bin abin da ya kame meniya da juna a cikin ayoyin. Yanzu wanda bai san Alkur'ani ba sosai, ka samu waɗanda suke neman su wahamantar da kai, wannan ma cikin ara'aita alladhi yukazzibu bidin, sai ya ce ma to ai Allah ya ce fawailul lil musallin, me yasa kake sallah? Sai ce to ai ka karasa ayan. Allah ya ce allazina hum an salatihim sahuna.
Kaga to so da haka sai a sa maka, sai su rinka bin irin waɗannan hukunce hukunce don su rikita wanda bai gane ba. To shi na Allah ta'ala ce waɗanda suke da karkata a cikin zukatansu, fa yattabi'una ma tashabaha minhu, sai su rinka bin abin da yayi kamemeniya da juna a ciki su riƙe, ibtiga'an, don neman alfitna, fada, kamar yan qur'aniyun, sai su rinka rigima da kai. Za ka ga za su yi sallah azhar raka'a huɗu, su yi la'asar huɗu, magariba uku, isha'i huɗu, asuba biyu. Amma an ka tambaye su ina wannan bayani yake alkur'ani, sai su koma da kai suratul furqan, inda Allah ta'ala yake cewa ya halicci mala'iku ajina hatan masana wasu nasu warba. Ai Allah ya halicci mala'iku da fika-fikai, wa'an suna da fifike biyu, wa'an suna da fifike uku, wa'an suna da fifike huɗu. Sai ce sallah kenan. Kaga ya tabi'una mutashabi, kaga nan masana ɗin ga yayi kama da me tashabuhi da raka'a biyu, salasa ya tashabihi da raka'a uku, warba'a ya tashabihi da raka'a huɗu na azhur, la'asar da isha. Sai su koma can don su yi tawili. To shine ake magana ai tafsiru, wato wajen fassara shi lijuhalihim, ga jahilansu. Kuma na taba zuwa wa'azin ɗan gungu lokacin ina Kaduna, malam ɗan gungu, abinda ya je da ya zo da kuma irin littafin Qur'an nan, tarjama na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, da shi yake tafsir, kowa shi ake raba ma. Amma da ya zo wajen nisa'ukum harsul lakum fa'atu harsakum anna shi'tum wa qaddimu li anfusikum, duk wayannan ayoyin sai musu kata kata, ya nuna cewa ma ai tunda an ce fa'atu harsakum anna shi'tum, ko da al'ada ko babu al'ada suka yi. Kaga irin wannan shi ake ce ma waton tawili na son rai. Da haka Allah subhanahu wata'ala ke cewa wa ma ya'lamu ta'wilahu, ba wanda ya san tawili, ai cikakken tafsirin alqur'ani, illa Allah, face Allah. Shi yasa malaman tafasir suka je cewa ba a yadda ka yi tafsirin alkur'ani ba bin ra'ayi ko bin ra'as, ka yi tafsirin alkur'ani da ra'ayin kanka babu madogara ga magabata, ko tafsiri da ka babu wani hujja. Shi yasa akwai tafsirin Qur'an bil Qur'an, akwai tafsirin Qur'an bil ahadith, akwai shine a qaulur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sannan akwai tafsirin Qur'an bi ijma'il ulama, ulama tafasir. To duka wayannan matakai na tafsirin Qur'ani da Qur'ani, ka ɗauko wata aya, wata aya ta fassara ta, ka ɗauko wata aya ka haɗa ta da hadisi ka fassara ta, ka ɗauko wata aya ka fassara ta da fassarar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa Abdullahi bin Abbas wani kaza haka ya fassara ta, haka ya ce sanadiyar saukar wannan aya lokaci kaza wani ya faru kaza ya faru, wannan ayan ta sauka. Amma ba a da kai tawili na fassarar alkur'ani ba. Shi yasa an ka ce wa ma ya'lamu ta'wiluhu illa Allah, ba wanda ya san tawilin sa face Allah wahdahu, shi kadai. Sai Allah ya ce warasikhuna fil ilm, da waɗanda suka yi zurfi a cikin ilimi, sun yi zurfi. Me ya zurfi? Ya karanci ilimin mantika, ya karanci balaga, ya karanci nahawu, ya karanci sarfu, ya karanci tafasir, ya karanci ka'idodi na luga da lahaja na larabci da sarfu da sauransu, ya san tasrifin kalmomi da kuma af'al, ya san tsare-tsare na hukuncin larabci. To shine na Allah ya ce wa rasikhuna fil ilm, ay attabi'una almutamakkinuna, su ne an mabiya, rasikhuna fil ilmi mabiya ga sahabbai, su ne tabi'una wanda suka bi sahabbai da koyi da su, wanda suke da natsuwa fil ilmi, a cikin ilmi. Mubtada an ka ilmi nan cewa an ka ambace shi shine ya kamata a fara magana da shi farkon magana. Ay khabaruhu, labarin sa, ya kuluna, ga abin da suke cewa, suna cewa amanna bi, mu kan mun yi imani da alkur'ani gaba ɗaya. Gane ko? Ai bil mutashabihi annahu min indillah, mun yi imani da alkur'ani da ayoyin da suka yi kama da juna cewa hakika daga Allah ne. Wala na'lamu ma'anahu, ko da ba mu san ma'anarsa ba. Ya faru zamanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga su larabawa, yana daga cikin zama alkur'ani ya zama mu'jiza.
Alkur'ani wannan mu'jiza ce daga cikin mu'jizojin da an ka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So falyatu, qul falyatu bi mislihi. A wani wuri Allah ya ce walan ya'tu bi mislihi walau kana ba'duhum li ba'din zahira. Saboda haka wala wajtama'at al-insu ala an ya'tu bi misli hadha al-qur'an la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'duhum li ba'din zahira. Saboda me? Ya gagare su, sai zama mu'jiza. Ko wani annabi ana aiko sa ga al'ummarsa da abin da sun ka shahara. Kaga Annabi Musa, al'ummarsa sun shahara da tsahi, bokanci, sihiri, sai aka aiko shi da sanda. Shi bai san abun ba tunda ya tafi ya bar su. So bayan ya tafi ya bar su, ya bar su da bautar gumaka. Amma Fir'auna yana da bokaye 'yan bugun ƙasa wanda suka buga mai cewa za a yi wanda zai zama ƙarshen mulkinsa da sauransu. Kowa ya san wannan a tarihi. Amma game da kaiwa matuƙa ga sihiri, a daburta kwakwalen mutane, ai musu ya dabiru. Suna wani lokaci a ce ai wani lauya ya yi musu ya dabiru, an dabirce su. Ngane ko? To da haka shi Annabi Musa sai aka bashi sanda. To shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Larabawa sun kai matuƙa ga lahaja, waƙa da zube ban ƙwarya, a zuba waƙa, a ce zakaran duniya na yau wanda ya fi kowa sanin harshen Larabci ne ko ƙabila kaza. An ka aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ammiyun. Ummiyun ɗin nan da aka ce ummi, cewa shi Annabi sallallahu alaihi wasallama dan an kira shi ummi, ba wai yana nuhin da aka ce ba sa fil ummiyina rasula, Allah ya aiko cikin ammawa, annabi bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba, ma'ana bai rubuta. To ba duk Larabawa a haka ba. Akwai Larabawan da sun iya karatu kuma sun iya rubutu, kamar Bahira, wanda Nana Khadija ta ɗauki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta kai shi, ya iya rubutu, ya iya karatu a Taura, har yake cewa kai cuna ina zai yi tsawon rayuwa lokacin da za a kore kai ta a mukhrijiyya, yanzu ni za a fitar da ni. Kenan abin da ake nihi da ammawa ummiyina, ay lam yub'as fihim anbiya annabiyyun qat. Sha ummiyina nan ba a aiko wani annabi a cikin su ba da ɗai, ba a taba annabi balarabe ba. To abin da ummiyin kenan, ba su da littafi, ba su taɓa wani annabi ba in ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi ake ni da ummi a nan. Kaka ta wai ba su, akwai da sun iya karatu, akwai wanda ma an yaki an ka kamo su a sasu su koyawa ƴaƴan sahabbai rubutu da karatu. Ina fata an fahimta. Amma shi annabin ne sallallahu alaihi wasallam bai yi karatu ga kowa ba, kuma bai iya rubutawa, kuma in ya ga rubutu bai iya karantawa. Ina fata an fahimta. Kuma wannan ba wai na ƙasa ba ne ga annabi, tsarkaka ne da kariya ga sallallahu alaihi wasallama akan annabtarsa. Don kawai ne ce shi ya rubuta Alkur'ani da kai ne, kan wani ya ce a'a shi ya ƙirƙiro shi, ko kuma ga wanda ya koya mai, sai Allah ya yi shi haka. Ina fata an fahimta. To saboda haka su masu imani da wannan siffa da suka yi zurfi a cikin ilimi, ya ƙuluna, suna cewa amanna bihi, mun yi imani da shi, ai bi mutashabihin, da duk abin da ya kama da juna a ciki, annahu min indillah, cewa Alkur'ani daga Allah ne. Wala na'lamu ma'ana, ba koda ba mu san ma'anarsa ba, kullum gaba ɗai, min alhukmi inna aina hukunce hukunce na Alkur'ani, wal mutashabi, da abin da suka yi kama da juna, suka yi kama da juna, min indi rabbina, daga wajen Ubangijinmu ne. Wa ma yazakkaru, ba waɗanda suke wa astuwa. A nan cikin wa ma yazakkaru ɗin nan ana ƙara ta'un ga wata ƙira'a, wa ma ya tazakkaru, wa ma yazakkaru ai bi idgami ta fi qira'atin ukhra fil asli, ga asali, fi zali, a wajen zalun, ai wa ma yatta'izu, ba mai wa astuwa illa ulul alba, sai ma abuta hankula. Karkashin wannan aya musulunci ya tabbatar da cewa dukkan musulmi shi adda hankali. Duk wani wanda ba musulmi ba, duk yadda kake ganin shi mahaukaci ne. Saboda shi musulmi karatun Alkur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ijma'in mallamai suke saita shi, suke sa mara hankali. Shi yasa na Allah ya ce wa ma Yadhakkaru illa ulul albab, ba masu wa'astuwa ko masu hankaltuwa su wa'astu sai ma abuta hankali, ay ashabul uqul. Wa yaquluna aidan, kuma suna cewa idza ra'au man yattabi'u, idan aka ga wanda yake bin ay almutashabihu bil amal, abubuwan da suka yi kama da juna wajen aiki, bi zahirihi, da abin da a zahiri, aw ya ta'awwilhu ta'wilan, ko kaga su ne masa canza fassara na tawili, la yaliqu bihi, na abin da bai dace da shi ba. Za ka samu wayansu ɗariƙu ko wayansu aƙidu masu ikirari da tafarkin musulunci, a zo ga sunayen Allah wasu fatihi, sai a koma ana tawili. In an zo kullum man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram, sai ce ba huska ake nufi ba, kudura Allah. Sai a rinka tawili. Allah bai san kudura ba ne ya faɗi kudratun, ka faɗe shi huskar da Allah ya faɗa, kakkai tawili. Ngane ko yadda Allah ya ce zai rage fuskar Ubangijinka, don sai su ce zatin Ubangiji, faɗe shi fuska. Don ka faɗe shi fuska ba shi zai sanya fuskar ya zama irin na halittun Allah ba, don Allah riga ya tsarkake kansa, laysa kamislihi shay wa huwa samiul basir. Ba wani abu da ya kama da Allah, kuma shi mai ji ne mai gani ne. To misa wajen ji ka ce ba ji ake nihi ba, wajen gani ka ce ba gani ake nihi ba? To ba a tawili. Gane ko? Irin wannan ba a tawili. To shine nan mala yake mana bayani, la yaliqu bihi, sai ai wani tawili da bai dace da Allah ba, ko a jingina shi ga Allah ko a jingina shi ga waɗannan ayoyi. Sai Allah ta'ala ya ci gaba da cewa:
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Na'am.
ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد.
Tayyib, barakallahu ala rahma. Allah ta'ala ya ci gaba da cewa rabbana, nan kama ana gwada muna siga, Allah na ilmantar da mu yanda za mu yi koyi wajen yin addu'a. Rabbana, ya Ubangijinmu, la tuzigh qulubana, kada ka zamar da zukatanmu, ai kar ka karkatar da zukatanmu, anil haqqi, daga gaskiya, ibtiga'i ta'wili, wajen neman tawilin ayoyin Alkur'ani mu fassara su ba daidai yadda suke ba. Kar ka sa zukatanmu haka. Ay allazi la yaliqu bina, abin da bai dace mu jingina shi gare mu ba. Kama azagat qulubu, kama yadda ka karkatar da zukatan ula'ika wa yancan, ba da iza hadaitana, bayan ka shiryar da mu, ai arsharna ilai, kai muna shirya zuwa ga Qur'ani. Wa hablana, Allah kai muna baiwa, min ladunka, daga gare ka, min indika, ai wajenka, rahmatan, jinƙai, tattabi'ina, wadda jinƙan nan ay tasbituna, wanda zai tabbatar da mu akan gaskiya. Innaka, haƙiƙa kai Allah, antal wahhabu, kai ne mai baiwa, kai ne mai baiwa kenan. Ya Wahabu, ya mai baiwa. An gane ko? Ya Wahabu, ya mai baiwa. Rabbana, ya Ubangijinmu, innaka jami'un nas, haƙiƙa kai ne mai haɗa mutane, ai tajma'ahum, zaka tara su, li yawmil qiyama, don ranar alƙiyama, ai fi yawmin la raiba fi, a cikin yinin da babu kwankwanto a cikinsa, ma'ana ba shakku a cikin wannan yini, ko yawmil qiyamati shine ranar alƙiyama. Fatujazihim, ka sakan ka musu, bi a'malihim, da ayyukansu, kama wa'atta, kamar da kai alƙawali, bi zalika, da haka. Inna Allah, haƙiƙa shi Allah, la yukhliful mi'ad, Allah bai saba alƙawari, Allah bai saba alƙawari. Yadda ya ce faman ya'mal misqala dharratin khairan yarahu, to haka ne. Wa man ya'mal misqala dharratin sharran yarahu, haka ne. Mun gane ko? Duk inda Allah ya alƙawari, innal ladina amanu wa amilus salihati lanudkhilannahum fis salihina, alƙawali ne, waɗanda suka yi imani suka aikata ayyukan ƙwarai za mu shigar da su cikin mutanen kirki. Wa'adan alaihi haqqan, alƙawalin Allah gaskiya ne, la yukhliful mi'ad, Allah bai saba alƙawali.
So da haka mau'iduhu, abin da ya alƙawali, bil ba'as, na tashin alƙiyama. Sai ce ana ta cewa kai, a ce kai wani daga duniya sai Kaduna, wasan uwar kwaɗo ba ake karama kai dai da Allah kawai je kai sharholiyarka daga wacce kiyama ga tun da mun ka tashi ake waɗinta, kawai je ka sheƙe ayakka. Gane sai a yi karin magana an ce wasan uwar kwaɗo. Kasan duk kwankwaminka a binciken gaba ce ga uwar kwaɗo, uwar kwaɗo ko da na ce kwaɗo ina nan Sokoto kan na nesa su ji mu cewa me yake ni da kwaɗo, uwar kwaɗo ko. To kaga wannan kuskure ne. Allah bai saba alƙawali game da tashin alƙiyama. Fihi, a cikin wanga bayani, iltifatu anil khitab, an jiyo da zancen ne, wato wa yahtamilu an yakuna min kalami ta'ala, yana yiwa wagga magana ta kasance daga magana Allah ne madaukin sarki. Wal ardu min addu'a, an ka bijiro da ita a cikin addu'a, bizalika, da haka, bayanu anna humamuhum amrul akhirah, bayanin da ake so su himmantu da shi shine al'amarin lahira. Wal zalika sa'alu asibat, da wannan ne suka nemi tabbatuwa, ai su samu natsuwa, alal hidaya, akan shari'a, liyanalu sawabiha, dan su samu ladan. Rawa shaykhan. Shaka Abakar Mahmud Gumi ya kawo mana hadisi jingina ga wannan aya mai girma, cewa Bukhari da Muslim sun rawaito hadisi, su ne a shaykhan, an Aisha ta ummul mu'minin radiyallahu anha, an karbo daga Aisha uwar mu'minai, Allah ya kara yadda da ita. A qalat, ta ce tala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama hazihi al-aya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan aya: rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab, rabbana innaka jami'un nas li yawmin la rayba fi inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad. Annabi ya karanta wannan ayoyi, da ya karanta su ila akhiraha, zuwa ƙarshe, wa ƙala, ya ce fa iza ra'aita allazina yattabi'una ma tashabaha minhu, idan kaga mutunan da ke bin son rai ga fassara Alkur'ani, bai bin tsantsa ayoyin da addaidai, na bin waɗanda suka yi kamemeniya da juna, kamar da mun kai bayani can baya, fa ulaika allazina sumiya Allahu fahazaruhum, su ne waɗanda Allah ta'ala ce kai tsantseni, ka kiyaye kanka daga bin irin waɗannan mutane, kada su halakar da kai. Rawar Dabarani, Imam Dabarani ya rawaito wannan hadisi fil Kabir, a cikin littafinsa Al Kabir, ana Abi Musa al-Ash'ari, daga Abi Musa al-Ash'ari, annahu sami annabi sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kula, yana cewa ma akhafu ala ummati illa salasu khilalin. Manzon Allah ya ce ba komai nake ji ma al'umma ta tsoro ba face wasu ɗabi'u guda uku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ina ji ma al'umma ta tsoron waɗansu ɗabi'u guda uku. Mafhum? Yake cewa wa zakara minha an yaftaha alkitaba fa ya'khudhu almu'minu fayabtagi ta'wilahu, shine mutum ya buɗe Alqur'ani, shine an yaftaha alkitaba, ya buɗe littafin Alqur'ani, an gane ko? Fa ya'khudhu, sai ya riƙe shi, ay almu'min, wanda abin da ya imani da shi, yabtagi ta'wilahu, yana neman tawilinsa. A zo a ce ma mutum abu kaza bai da kyau. Akwai wani bidiyo da yake trending a Saudiya kahin zuwan Trump Makka. Wallahu ta'ala alam, ai ne aka hada, saboda abubuwan yanzu duk za ka yi ka tsaya ka samu tantagaran magana. Ga inda aka samu Ashak As-Sudais yana huɗuba akan haramcin shan giya. Na yi ta karo da bidiyon nan, amma na kasa samun wanda zan tuntuɓa in bincika ya hakikanin abun yake. Abu guda ne ne tabbatar da hakikanin shi na auren yarsa, shi wannan an sharholiya na gani ya aurar da yarsa. An gane ko? Ana cewa wannan da yake magana akan aji tsoron Allah da sauransu, a guji duniya, su ma suna sama irin wannan challenging. Sai gashi ya zo ya ce to shugaban Saudiya ya ce giya ba ta haramta a wani sura ne. Ga maganar shi ana nunawa yana yi can a cikin karatu innamal khamru wal maisir an hakawo nan kuma a huɗu ba yana tanakudi, suna yana warware wannan magana.
To kaga irin waɗannan abubuwa ana haɗa mutum yanzu a azamai magana don a ɓata mai suna. Ina fata an fahimta. To abin da ya sa na kawo wannan, dan ka wani yayi karo da irin waɗannan abubuwan ka zo ka ce a'a, wannan yayi tashabuhi. Yanzu sai a samu mutum ma yana tsayi ne hoto yayi, a ɗauko hoto ne, a ɗauko hoton mace ya rungume ta ko ya sumbace ta, har a sa su su yi motsi ko su yi rawa. To duk waɗanda abubuwa ne na social media, waɗanda kuma abinda musulmi ya kamata ya sani a matsayi ne na musulmi, waɗanda abubuwa suna cika abinda za a mutum hisabi a ranar alkiyama. Daidai suke da magana mai ahdari, wa yahrimu alaihi alkazib wal ghibatu wan namimatu wa sukhriyatu wa ru'yatu al-fadl ala al-ghairi wa sabb al-muslimi. Da ya jero su dai, ko ban kawo a jere ba, irin zagin musulmi, tahwifi bi gairi haƙƙin shar'i, in gane, tsoratar da shi, walakantar da shi, ka dibi mutum da siffa ta na mutunci, ka sa mai wani kan wani dabba, ka walakanta shi. Ina fata mai duk wannan abu wanda ya yi da wannan creating, to yana da azaba mai tsanani a wajen Allah subhanahu wataala, domin me? Halittar Allah ne yake batawa. Sannan kuma ga kazahi da kake ma wannan wanda bai ji bai gani ba, bai yi wannan abun ba, ka shirya ka hada cewa yayi. Gane ko? Duk waɗannan abubuwa da za ka ga abinda aka ɗan fara da shi na sauti lokacin da alkali Zaria ya yi wani wa'azi na shewa, ya ɗan yi shewan nan, sai an ka rinka ɗaukar ta ana azawa, sai an ka rinka aza shi. To tun daga nan aka fara waɗannan abubuwan, sai ga ma 'ya'yan musulmi waɗansu suke, ba wai arna ke mana ba, musulmai suke wa malaman addini waɗannan waton walakanci. To duk wannan bala'i ne da musiba da kuma azaba mai girma. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa daga ciki waton su ne waton waɗanda ke ƙoƙarin neman tawili na waton canza alkur'ani ko canza ma'anar alkur'ani ko wata aya. Allah ya ce kaza, sai ka zo ka ce ba haka nan bane, kaza ake nihi, ko ga haramcin kaza. Mutum kila kana gudun miyar gidanka kar ta lalace, amma baka iya ɓata sigari, yana shan sigari, ko yana da wani abu da yake wanda bai da kyau, baka iya ɓata, sai ka gyara. In gane ko? Kamar zaƙin siyasa yawa, mutum ya ce a to ayyan Ali bin Abi Talib ya gabata, yanzu ga wani Ali bin Abi Talib an samu, ko an yi Umar dan Haddabi ga wani Umar, ko an yi kaza, dukkan rinka wani ta'awili da sunayen sahabbai manyan mutane zuwa ga wani mai kazanta wanda darajar shi bai kai gare su ba, ko aya alkur'ani kai tawilin ta da wani abu na duniya. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wannan yana daga cikin abin da yake jima al'umma sa tsoro waton ga aikatawa. Warasikhuna fil ilm, da waɗanda suka yi zurfi a cikin ilimi, yaquluna, suna cewa amanna bihi, mu mun imani da shi, kullum min inda rabbina, dukkanin alqur'ani daga wajen ubangijinmu ne, wa ma yazakkaru illa ulul albab, ba wanda yake wa astuwa sai ma abuta hankula. Allah maja'alna minhu. Alhadis. Tayyib, malam, kamar za ka yi magana da
Eh, malam, kamar misali su masu midiyan kuma.
No.
Ka san dai wani abu dai ƙarya yanzu na ga inda magana Tom da yayi zai kama Najeriya, na ga inda ya ba Tinubu haka. To kaga ka san dai ban yi ba, amma dai an dai nuna wai Tom ya mai haka.
Duka ai wannan kaɗan ne ka gani, a ce ma an haɗa su koko a ranar duk wanda ke shiga social media a nuna ga wane da wane an haɗa su ko yanzu ɗaya ana aje kawai, kana son ka zama da kakin soja kawai sai ka danna wata na'ura, sai kawai ka zama ga kanan da kaki, ko ga kanan da wata shiga, ko ga kanan waje wani gulbi, ko a ɗauko hoton wannan, a ɗauko hoton wannan a haɗa. Duk wayannan abubuwan ne na social media na zamani, wayanda da muna wata ƙasa wata harkar discipline, duk waɗanda abubuwa za su faru ba. Saboda yanzu ga wanda yake Saudiya tsantseni yake, suna bin network ɗinsu da kyau. Tsantseni yake wanda yake Saudiya ya irin waɗannan abubuwan, take za ka zo a kama ka. Nan ma akwai kayan aiki, akwai inda ake kama da haka nan, amma in an so a ce kayan ɓatanci ga babban mai gida, kuma wallahi ta duk account ɗinka ga komai. Yanzu na in ka je MTN, duk bayanai da duk wani abu maganganunka in na shekara nan ana iya maka zuba maka su a baka. Duk hirar da wani ya da wani ana iya ɗauko ta a aje a baka, duk labari da tattauna da komai. Amma mai ba a baka sai inda izini. Yanzu kamar ma'aikata wanda suna iya kai warrant, Yanzu mutum a ce an same shi da laihi, kamar wanda suke aiki na bincike, sai a rubuta takarda investigation a kai ma immigration, a kai ma abun nan ne ake cewa da immigration, a kai ma banki. In kana da wani laihi kana ganin ai ka tsira, ana so a kan ma, wala ba a so kama ka ba, sai a ɗauki account ɗinka a kai ma banki cewa na wanted ne, a rufe account ne, kuma take bankin su ruhi. Sai ka je ɗiba kuɗi ɗaya sai a haɗe ma ATM, a riƙe ATM ɗin. Ina kai banki kai wajen complain, kana zuwa sai manaja ya ce ma ɗan jira, network ɗinmu ne yake da matsala, ga nan za a gyara. Sai ɗan zagaya kamar zai je tsari, yana ɗan gyara bel ne, sai ɗauki waya ce to gayan wa yana nan tare da mu, ku yi sauri ku zo. Eh, ku yi sauri ku zo, yana nan tare da mu. Saboda haka mun ɗan riƙe shi, mun ce ba muna aiki a kai. Yana nan zaune banki sai a sha mai lahi alau arha. Duk akwai irin waɗannan abubuwan, ko zai tsallaka ya ta immigration an ba su riƙe shi da abubuwan da suka yi kama da wannan. To saboda haka ana iya neman labarin mutum a samu, kuma a bincike shi a san inda yake. Duk wannan akwai shi a zamanance. To saboda haka nan Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa innal ladhina kafaru.
إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات ربهم فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب.
Tayyib, barakallah. Allah ta'ala ce innal ladhina kafaru, haƙiƙa kaga waɗanda suka kafirta, ai bittiba'il mutashabih, wajen bin ayoyin da suka yi kamemeniya da juna, wa tarkil muhkam, su bar ayar da anka aza akan hukunci. Kamar shi yasa zaka sama a Qur'ani a ce waga aya nasu ce, waga ko mansuha ce, wagga aya ta yi kama da wagga aya, wagga aya ta goge hukuncin wagga aya. Aya tana nan rubuce ana karanta ta, amma hukuncinta ba a yi, an canza ta da hukunci kaza. Kamar ayoyi na gado, akwai ayoyi kuma na barin mata a cikin gida sai sun ƙare idda, wanda da ana riƙe su ko ana korar su daga gidaje. Allah ya ce a bar su har su ƙara idda su a cikin wannan gidaje. Wata aya sai ta zo sai ta shaye hukunci wannan. Kamar aya ta gado cewa idan mutum ya mutu, iyaye ne da sauransu ga abin da za a ba su, amma sai zo aya ta zo da magana in yana da 'ya'ya, ku gane ko ɗiya da me, sai uba ya tashi daga wancan hukuncin da za a bashi na sudusi sai koma zuwa ga sumuni, aka canza mai hukunci da aya ta gado wadda ta shahe waccan din. To duk irin waɗannan ayoyin sai ga waɗansu suna hukunci ya ce a bari su bar waccan su koma ga waccan wadda ta yi kama da waccan su aje don bin son rai da sauransu. To yin haka nan kafirci ne. Shi yasa Allah ta'ala ce innal ladina kafaru, haƙiƙa wanda suka kafirta shine bittiba'il mutashabih, wajen bin ayoyin da suka yi kama da juna, wa tarkil muhkami, su bar wadda ake so a yi hukunci a kanta, minhu a ciki, innama ya'maluna zalika talaban lil gina, suna yin aikata haka ne don neman wadata, wal hayatud duniya, don neman rayuwar duniya. Wannan ya faru zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Yahudawa ayoyin da ke cikin littafin su idan mutum ya yi zina jehe shi aka. Sai suka ce mu je wajen Muhammadu ya muna shari'a. Aka je wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce kada ya yi musu hukunci, ai hukuncin sun san shi haka yake, amma ya yi musu bayani, yana ce musu jehewa da ai, sai suka ce ba su yarda da wannan hukuncin ba. Sai Allah ya ce to su zo da Attaura da Linjila da a wajensu, ai ayoyin duka haka suke a cikin littafinsu. Sai aka gace su cewa dai ba sa yin imani, ko kuma su zo su ce a'a, wani irin addini na yau, yau ya ce a yi kaza, gobe a ce a bari a yi kaza.
Kun gane ko? Sai su ce nu'minu, mu je mu yi imani da Muhammadu yau da sahe, in yamma ta yi sai mu ce me mun bar musuluncin, saboda wawayenmu, ma'ana Larabawa da ba a saukar musu annabi a cikinsu ba, ba su da littafai, sai su ce a to ma abuta littafi ma sun shiga sun hita, balle mu, mu ma bari mu bar addini nan, ba na gaskiya ba ne. Dan in na gaskiya ne la sabaquna ilai, da ma'abuta littafin gada sun riga mu ga wannan addinin. Na fata an fahimta. To shi yasa nan an ka kira waton masu wannan siffa da kafirai, lan tuguniya anhum amwaluhum. To wannan hali da suke saboda wadata ko don neman duniya, wannan ba zai wadata su ba, ai ba zai kare su ba, amwaluhum dukiyoyinsu, wala auladuhum ko ƴaƴansu, min Allah daga Allah, ba za su samu kariya Allah ba, ai azabuhu daga azabarsa, shay'an na wani abu. Wa ula'ika hum waqudun nar. Kai, wa'annan mutane masu ga siffa su ne 'yan wuta, ai su ne ma'abuta wuta. Wal wawu nan ma tuqadu bi, wawun da an ka ce nan waqudun nar, ma'ana abinda ake hasawa da shi, ake rura wuta da shi. Allah ya ce da'abihim, ai ɗabi'unsu, ka da'abi adi, kamar ɗabi'un adawa ne. Kaga duk wanda ke kayarce ma ayoyin Alkur'ani, a ce Allah ya ce ka bi son ranka, kun gane ko? Kai inda ta yi taushi taushi, ta yi daidai da ra'ayinka, shine nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'd. Inda ta yi daɗi ka yadda, inda ta yi zayi ka ce a wannan ba aya mu bace, ta waɗanda sun ka gabata na. Gane ku? To irin wannan ɗabi'a ka da'abi adin, kamar ɗabi'a adawa ne. Ai adina, ai ali fir'auna, su ne watan mutanen fir'auna. Shi yasa kalmar ali malamai suka yi buki wajen kalmar ali. Shi yasa idan ka ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, cewa Allah ka yi salati ga annabi Muhammad da alayen Muhammad, kana nan da al'umma annabi Muhammad gaba ɗaya wanda suka yi imani da shi. Duk wanda ya imani da annabi ka saye cikin salati. Wasu ka ce a'a, ali yana ne Ali Aqilu, Ali Ja'far, Ali Abbas, Ali Aliyu. Kun gane ko? Alayen manzo Allah kenan, Ali Aqilu, Ali Abbas, Ali to Aliyu, su ne alaye. Wasu ka ce a'a, idan an ce ali ana nihin matan manzon Allah Ali. Sai malaman suka zo ga salati, idan an ka cewa ala alihi wa sahabihi wa zuriyatihi, kaga an bambanta. To ali nan to ana nuhin Ali Aliyu, Ali Aqilu, Ali Abbas, Ali Ja'far. Kun gane ko? Su ake ni nan, tunda an ce wa azwajihi an ambace su, wa sahabihi an ambace su, an ambace waɗanda daban-daban. Amma an ka ce wa ala alihi kawai, to alaye nan ya haɗe gaba ɗaya jama'a ce. Amma me wannan ko jama'a shi wanda suka yi imani da shi, domin fir'auna da aka ce alayen fir'auna waɗanda suka kahirce tare da shi, banda musulmai. Kun gane ku? To shine nan na Allah ta'ala ya ce waton su sun kasance kaman waton ali fir'auna, kaman mutanen fir'auna ne, wallazina min qablihim, da waɗanda suka gabace su, min al'umami, daga cikin al'ummomi, ka adin wa samud, kamar adawa da samudawa. Kun gane ku? Adawa da samudawa su ne mutanen annabi Shu'aib da kuma wannan to mutanen wannan Saleh, annabi Saleh. Saboda haka kazzabu bi ayatina, ai sun karyatar da ayoyin su waɗanda adawa din da samudawa. To kai ma in ka karyata ayar Alkur'ani ka zama hukuncin ka kamar adawa da samudawa. Shi na abin da ayi ke karantawa, ai bil amal bil mutashabi, da aiki da abin da ya kama da juna, wa tarkil wadih al ayatillah, kamar ayar da abbayyane da daga cikin ayoyin Allah da suka karyatar, Allah ya ƙyale su. Fa akhadhahumullah, sai Allah ya damƙe su, ai Allah ya kama su, ai ahlakahum, ya halakar da su, bi zunubihim, da zunubansu, ai bi sababi ha, sanadiyar wannan aikin da suka yi na sabon Allah. Wallahu shadidul iqab, Allah mai tsananin uquba ne, ai azaba.
Wa nazala lamma amara annabi sallallahu alaihi wasallam yahuda bil islam. Wannan aya da Allah ya ce ka da'abi ali fir'auna, mun gane ko, walladhina min qablihim, ta sauka ne lokacin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya nemi Yahudawa bil islam su musulunta. Gane ko? Ana gwada min lokaci ko? So ya nemi Yahudawa da su musulunta, marji'uhu min Badar, yana dawowa daga yaƙin Badar. Bayan ya dawo daga Badar, faqalu lahu, sai Yahuda suka ce da shi, la ya gurrannaka annaka qatalta nafaran. Wannan kada ya ruɗe ka ha, wai kai Muhammadu, kada wannan ya ruɗe ka, kaga ka je ka kashe wasu ƴan ɗaiɗaikun mutane, kaga kamar kana iya gwabzawa da mu. Kaga isgilanci kenan. Wannan kada ya ruɗe ka ha, dan kaga ka je kayo yaƙi, yayo yaƙin Badar, an yo nasara. To wannan kada ya ruɗar da kai ha, kaga wai kamar wai za ka iya gwabzawa da mu. Bayan ya nemi su musulunta, sai suka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan min Quraishi, na wasu Quraish, wato kabilar Quraisha da ya yaƙa da su, a gamaran la ya'rifuna alqital, su ne masa izgilanci cewa ai wa'ancan wawaye ne, a gamaran la ya'rifuna alqital, ba su iya yaƙi ba. Kamar ba shine duk ƙasashen da sun kai izza, girman kai shahe su, ya ce kai, abi a hankali ha, ba ku san yaƙi ba ne, ba ku san mu ba ne, mu mun yi yaƙi da ƙasa kaza, mun ci su yaƙi, mun yi kamar da America ke proud. Na taɓa samun wani bidiyo na Albani, Shek Albani Zaria, Allah gafarta masa, yake cewa da suna yara su ma an ba su tsoro game da Pentagon. Duk mun san lokutan nan, a ce in magana kai a ce ana jin ku, America ana ganin ku. Da an ka tashi kuma jirgi guda ba ma na yaƙi ba shero su gida, sai nan tun nan asirin su ya fara tonuwa. Saboda ba ka barazana, duk wanda ya girman ka yayi izza, Allah sai ya walakanta shi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa lan tawada'a ahadun illa rafa'ahu Allah. Ba wani ɗaya daga cikin ku da zai tsaya ya kaskantar da kanshi face Allah ya ɗaukaka shi. Duk lokacin za ka ce kai haya ne, kai babba ne, ka nemi girma kake so, to Allah zai tozarta ka, kamar yadda ya faru da Wike, ngane ko, ministan Abuja. Da saboda haka wannan kenan. So Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wannan. So sai suke cewa la ya'rifuna alqitala, ai wa'ancan Laraba ne ba su san yaƙi ba. Faka annahum ittaba'u bi zalika shubha, kaga yanzu kamar suna neman su kawo shubha da waɗanda an na kware cewa ga waɗanda an ka yaƙa da su, cewa su da wa'ancan ba daidai suke, suna son su kawo rikici. Dama abinda shubha rikici, abinda zai rikita ka kasa gano wanga mai kyau na ko mara kyau, sai ce wallahi wanga ya sami shubha, ai ya sami rikici. Mafhum? To so da haka min khibrat Quraish, na wato labarin Quraisha, fa in galaba Muhammad Quraishan fala yaglibuhum. In ma annabi ya yi nasara ga Quraishawa, to su ba zai nasara a kansu ba. Kun gane ko? Fa qala ta'ala, to nan za mu tashi insha Allah. Nan na Allah ta'ala mai da musu raddi. Dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ka taba shi, Allah ke shiga mai faɗa. In kai magana, Allah ka ba da amsa. To nan za mu tsaya aya ta 12. Mun tsaya aya ta 11 daidai. Idan mun zo za mu tashi aya ta 12 a wani lokaci. Muna roƙon Allah ta'ala ya amfanar da mu da abin da muka ji. Ba mu sani ba ko akwai tambayoyi da za mu amsa kafin mu miƙa abin magana zuwa ga malami mana addu'a. Na'am.
Malam, ka ga bayanin da to shi ya dabiru suna ne na Allah ko dai malaman da?
To, Malam ya ce na kawo bayanin na ya dabiru, suna ne na Allah, ai almudabbiru. Yana daga cikin siffofi na Allah almudabbiru, mai caccanza al'amura. Illa wani lokaci na an kai wata siyasa, an kai wata shari'a nan Sokoto, sai an ka ɗauko wani lauya wai rikita fa, sai ce wala ya rikita su, duk mun ja musu ya dabiru. To nan na mun ka gaji ni tuna da wannan ɗin na ɗan kawo wannan kalmar, saboda abu na ce mun ja musu ya dabiru, ya dabiru, duk sun dabirci, saboda an kawo musu rikita fa ya rikita su. To wannan abu ne na ɗan tuna sa na ɗan ba da shi a kaikaice. Allah muna muwafaqa. Tayyib. Madalla. Fi su'al akhar? Na jin babu ko? To sai mu yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malai mana addu'a. Sallu ala nabiyil karim sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya saka ma da alheri, Allah shi ma jagora kai da alarammanka, Allah ya kara buɗa ma basira. Allah Ubangiji tsare ka daga mahassadanka. Shugabannin ga namu, Allah Ubangiji.
Ya tsare su, shi musu jagora. Wanga daga nuha muna shiri ga kasan mu, Allah Ubangiji ya rikitar da shi, Allah Ubangiji ya gigitar da shi, Allah Ubangiji ya halaka shi ga duk wanda ya muna nufin wanga abu ga kasan mu muna zamne lafiya. Allah, duk wanda ga nuha muna shiri ga kasa, Allah Ubangiji ka isa muna gare shi. Masu zakkuwa suna ɗauka malam suna tafsiri, Allah Ubangiji shi musu jagora, shi ma ya tsare su daga maƙiyansu da mahasadansu. Allah Ubangiji shi muna jagora, Allah ya gafarta muna, ya gafarta ma iyayenmu. Allah Ubangiji shi muna jagora, ya